Wannan yana tambaya menene halaccin forex da crypto. Wannan an sha magana akan wannan abu. Cinikin forex, wato cinikin da ake na canji a online, ko kuma cinikin da ake na kuɗaɗen crypto online. Na sha yin fatawa akan wannan kan cewa in dai spot ne wanda yake za a yi yanzu, a saya yanzu, a biya yanzu, kuma babu margin wanda yake bai dace da shari'a ba, kamar broker ya baka margin, a kai ainihin dala 1000 ce za ka rinka ciniki da ita, amma za ka rinka iya cinikin dala 100,000, za ka iya cinikin dala 100,000. Saboda haka a duk cinikin da kai za a ninka shi sau 100. Riba, in riba ce ka samu, za a ninka ta sau 100. Hakan asara ka samu, za a ninka ta sau 100. To kaga wannan ba kuɗin ka ba ne, kuma ba za ka iya amfani da wannan kuɗin ba, ba za ka iya ɗaukan su kai wani ciniki da su ba, amma kuma za ka biya shi kwamasho. Saboda haka kamar ya baka bashi ne, kuma wannan kuɗin kamashin da kake bashi ya zamanto shine kamar kuɗin ribar da kake bashi, kuɗin ruwa. Ka haɗa tsakanin bashi da ciniki. Bashi shine margin ɗin da ya baka, cinikin shine mu'amalar da kuka yi da shi na kan cewa zaka biya shi na amfani da platform da amfani da margin. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta a haɗa ciniki da bashi tare, na an bai'in wa salaf, hadisin Ibn Abdullah ibn Amr. Saboda haka bai halarta ba, sai dai idan margin din ya dace da shari'a. Akwai waɗansu platforms ɗin da suke yin margin wanda yake ya dace da shari'a ta hanyar tawarruk. Mun yi bayanin tawarruk a darasin da ya wuce. In ta hanyar wannan ne suka yi maka margin, to wannan bashi ne ka ɗauka za ka biya, to wannan ya halatta, za ka iya margin trading ɗin da irin wannan, in irin wannan arrangement ɗin ne suka yi. Wallahu ta'ala a'lam. To abin da ya haɗa ma abin da ya shafi forex shine kuma yake shafan crypto. In dai amma shi ana ƙara sharaɗi guda ɗaya na kan cewa ya zamanto shi currency ɗin, shi kuɗin, jinsin kuɗin crypto ɗin, irin wanda ba irin wanda kawai ake mu'amalar haramtacciya da shi bane. Kamar akwai wani crypto wanda shi ba amfani da shi sai wajen caca kawai. To shi wannan kaga mallakarsa ba zai halatta ba, ballantana ka ce za ka yi cinikinsa ko ka yi amfani da shi ko ka yi wata hulɗa tare da shi. So idan crypto ɗin ya zamanto wanda yake kowa yana karɓarsa, ya zamanto ya samu hukuncin kuɗi, to wannan babu laifi, za ka bashi, za ka yi mu'amala da shi a irin mu'amalar da ake yi da kuɗin forex. To sai wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da ilimi da ɗaukaka, amin summa amin." Ya ce, "Malami, na kasance ina aika wani babban laifi wanda duk lokacin da na aikata ina dawwama cikin ɓacin rai da baƙin ciki da ƙuncin rayuwa. Kuma wallahi malam, na bi duk hanyar." Ai an yi wannan, an amsa wannan tambayar. An amsa wannan tambayar satin da ta wuce, sai ya samu ciki. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.